إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan majalisi na 12 cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da kuma sauran garuruwan musulmi. A yau 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 12 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 50 a cikin Suratu Safat, amma za mu karanta abin da ya sauƙaƙa na tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, akwai waɗansu kalmomi da almajirai suke amfani da su wajen bara wanda nake ganin kamar saƙo ne da ya kamata a ja hankali a kai. Kalmomin su ne Allah, annabi, wahid, wahidin wahid." To yaushe suke cewa Allah, annabi, wahid? Sai dai su ce allazi wahid. Dai abin da muka sani kenan, allazi wahidin suke cewa. Kuma wani ai tauhidi ne, ai tauhidi ne, amma Allah, annabi, wahid, ni ban taba jin wannan ba. In kai ka taba ji sai ka gyara musu, amma ni ba zan gyara ba tunda ban taba ji ba. Haka wahidun wahid shi wannan babu komai ai a cikin wannan. Sannan ya ce, don Allah ya mutum zai yi da ramuwar sallar Juma'a idan bai samu raka'a ko ɗaya ba, amma dai ya riski liman kafin sallama? Idan ya riski liman bayan ya ɗago daga ruku'u na raka'a ta biyu, bai samu hukuncin sallar Juma'a ba, sai ta koma sallah azhar a kansa. Saboda haka idan liman ya yi sallama, in ya tashi sai ya yi sallah raka'a huɗu, sai ya sallah raka'a huɗu, ya koma asalin ita Juma'a ɗin wadda take ita ce raka'a huɗu, sai ya raka'a huɗu kamar yadda zai yi sallar azhar. Idan bai samu wato liman a cikin kafin ruku'u ba, in ya same shi bayan ɗagowa daga ruku'u, to wannan abin da zai yi kenan, sai ya rama, sai ya raka'a huɗu kamar yadda ake yin sallah azhar. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan kuma ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, Allah ya ji kan hajiya, amin. Ya ce akwai gidaje da ake siya daga wajen estate agents, mutum zai biya 25% da farko, sannan ya ƙara biyan 50% lokacin da aka fara ginawa, sannan idan an gama ya cika 25%. To kamar wanda mutum ya biya 75% kuma aka ɗau lokacin ana ginin su, shin idan suka shekara ya zo zakka sai ya fitar musu da zakka, ma'ana wannan 75 ɗin da ya mallaka? Allah ya saka da alkhairi. To wannan ya danganta, idan ya mallaki gidan domin wato mallaka ne, domin shiga ko domin ya sa 'yan haya a kai, to babu zakka a kan gidan, babu zakka a kan raƙaba ɗin. Amma in ya mallaki gidan a matsayin cewa kasuwancin da yake kenan, shi ya shiga cikin kasuwancin real estate, tashi sayarwa zai iya sayarwa ko da bai gama biyan ba. A cikin yanda yake ya biya 75%, bai riga an gama gidan ba, in ya sami mai saya zai iya sayar masa, shi wancan ya cika ya samu riba akan abin da ya biya.
To wannan gidajen sun zama, in ya zama to wannan da wannan niyyar ya sayi gidan, ya saye shi ne da niyyar ya rinka yayi kasuwanci da shi, bi ma'ana an gama ginin ya sayar, ko kuma in ya samu mai saya ko ba a gama ginin ba ya sayar. To wannan gidajen a lokacin nan sun zamanto urudu tijara, sun zamanto kayan kasuwanci, sun zamanto kayan kasuwanci, merchandise. Don haka zai kimanta su, kiman wannan 75 ɗin cikin 100, sai ga kimar ta in ya tashi sayarwa a kasuwa, ba kimar kuɗin da ya sa ba. In aka tashi aka yi ma wannan kashi 75 cikin 100 na wannan gidan a kasuwa, nawa zai tashi? Ta yiwu ya tashi abin da ya saya 75, ta yiwu sama da haka, ta yiwu ƙasa da haka. To amma wannan kimar ita zai haɗa da sauran kuɗaɗen su ya fitar musu da zakka, domin a lokacin nan ya zamanto dukiyarsa ta haɗa da wannan kadarar wadda yake za ta kawo masa ƙari, za ta kawo masa daɗi, za ta kawo masa alheri. Saboda haka ta zamanto a maƙamin wato kuɗi da yake juyawa, ko kuma a maƙamin kaya da yake siyowa, in ya samu mai saya ya sayar musu ya samu riba. To irin wannan kuwa, wannan shine yadda zakkarsa yake yi, wato wanda ake ce ma attajirul mudir, wanda yake jujjuyawa, daga zarar ya samu mai sayan abu ya sayar, sannan ya sake sanya kuɗin a cikin wata haja ɗin ta kasuwanci. To wannan shine zai yi. Saboda haka akwai wannan tafsil ɗin. Amma in ya saya domin ya zauna a ciki ne ko kuma domin ya bayar da shi haya, to wannan babu zakka a kansa. To sannan wannan ba sani ba, tambaya ce. The Stanbic IBTC Money Market Fund is a type of mutual fund that has relatively low risk compared to other mutual funds. Are you thinking of it first? A wannan ai kiran kasuwanci ne, bai halatta ma mu ambace shi anan ba. Ba a kiran kasuwanci a kasuwa, ba a kiran kasuwanci a masallaci. Ba a kiran kasuwanci a masallaci. Wannan talla ne, ba tambaya ba ce. Wannan ba tambaya ya ba, talla ya turo. Sannan kuma wannan mai tambayar ya ce, na je asibiti akan lalura ta ciwon mahaifa, aka bani magani na wata ɗaya, a ciki akwai na family planning. Na fara shansa ne ranar da na fara al'ada, na yi azumi 2, sannan na fara sha. To da na sha sai na fara matsanancin ciwon kai da jiki da kasala da jin ɓacin rai. Da na faɗa ma likita sai ya ce na saurara da sha. To na daina shan maganin yau kwana 2, amma jinin bai tsaya ba. Ina kwana 6 ne ina al'ada, amma yau ya kai kwana 8 bai tsaya ba. Shin ya zan yi dan Allah? Ya zan yi malam dan Allah? Zan bari ne sai ya kai kwana 15 na fara azumi da sallah, ko kuma zan ci gaba da azumin da sallah da jinin? Idan kin iya ta ce da kwana 6 ne take al'ada ko yanzu kuma gashi har ya kai kwana 8. To wannan maganin da ta sha zai iya jirkita mata al'ada, kuma al'ada tana canzawa. Idan al'ada ta canza, a muddata in ta canza, ana tafiya ya zuwa ga sabon kwanakin na al'ada ne, matsawar bata wuce aksarul haid ba, mafi yawan kwanakin haila, wato kwana 15. Saboda haka za ta bar sallah, za ta bar sallah da azumi ko da ya wuce kwana 6 da take yi, har sai tukuna idan ya zamanto zai kai kwana 15, ko kuma ta samu tamyiz. Menene tamyiz? Idan ta iya bambancewa cewa wannan jinin ya koma fa ba irin jinin da aka saba yi na al'ada. In ba ta samu tamyiz ba, sai ta jira har sai lokacin da mafi tsawon kwanakin haila ya kai, shine kwana 15, tunda ya tabbata cewa al'adarta ta canza da saboda sanadiyar wannan magani wanda ta sha. Don haka ba za ta yi hukunci da al'adar ta ba, ba kuma za ta yi hukunci da kan cewa jinin rashin lafiya ne ba, har sai tukuna ta samu zato mafi rinjaye, wanda zato mafi rinjaye din shine ɗayan abubuwa ɗinnan guda biyu. In ma lokacin ya kai aktharul haid, shine in ya kai kwana 15, to sai ta bar sai ta yi wanka, ta fara sallah, ta ci gaba da azumi duk da jinin yana zuba. Ɗaya na biyu kuma, idan ta samu tamyiz, idan ta iya tantancewa ya bayyana gare ta Cewa wannan jini ba jinin al'ada ba ne, bisa hadisin Fatima bintu Abi Ubais da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: "Inna damal haidi aswad yu'raf, fa idza kana dhalika fada'i salah." Jinin haila baki ne, an san shi, idan wannan ne ki bar sallah. To kaga ya hawwala ta, ya mayar da ita zuwa ga tamyiz, tantancewa. To ɗayan alamomin nan guda biyu da su za ta yi aiki da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قائل
فأقبل بعضهم، فأقبل بعضهم ta 50 ko mu koma baya.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. إلا عباد الله المخلصين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalu. Sai sashen su ya fuskanci sashe suna tambayar juna, wato su 'yan aljanna da Allah ya bayyana ni'imar da suke ciki, sai kuma Allah yake mana hikayar irin halin su yayin da suke tattaunawa tsakaninsu da juna, suna tambayar juna kan halin da suka kasance a rayuwar duniya. Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikinsu ya ce, inni kana li qarin, ni haƙiƙa wani aboki ya kasance a gare ni, wato aboki, abokin zama da abokin hurɗa wanda yake inkarin tashin alkiyama ya kasance a gare ni. Ɗaya daga cikin 'yan aljanna yake gaya ma abokansa, abokan zamansa da suke zaune suna cikin ni'ima, suna ba da labarin abin da ya riga ya wuce, domin wannan shine ainihin cikar ni'ima.
Yayin da ka zo kana ba da labarin, wato kana ba da labarin abin da ya riga ya wuce, in har ka rayu ka ba da labari, to wannan haƙiƙa ka samu ni'ima, wani ba zai samu wannan damar ba da labarin ba. To suna ba ma yana ba su labari, ya ce ni wani aboki ya kasance a gare ni, yaqulu a innaka laminal musaddiqin, yana cewa wato ta hanyar ba'a da yi min izgili, a innaka laminal musaddiqin, yanzu kai kana daga cikin masu gaskatawa da cewa za a yi tashin alkiyama. Gashi to an yi tashin alkiyama, a lokacin yake tuno da wannan mutumin da yake gaya masa. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Wato idan muka mutu, yana ya ci gaba da cewa kuma idan muka mutu muka kasance turbaya da ƙasusuwa, a inna lamadinun, yanzu mu za a yi mana sakamako, za a yi mana sakayya, za a yi mana hisabi, za a bincike mu. Kai kana daga cikin masu gaskatawa da wannan? Qala hal antum muttali'un. Sai shi wannan mumini dan aljanna ya ce hal antum muttali'un, sai ya ce ma abokansa, shin ba za ku hanga ba? Ba za ku hanga ku duba ba? Wato ku duba tare da ni domin in nuna muku shi gashi nan a cikin wuta. Fattala'a, sai ya miƙa wuya, wato sai ya miƙa ganinsa, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya gan shi a cikin tsakiyar wutar aljahim, tsakiyar wutar jahannama. Qal, sai ya ce shi wannan mumini, tallahi, na rantse da Allah, in kitta laturdin, haƙiƙa ka kusa ka halakar da ni, wato ka kusa ka halakar da ni kan nabika da abin da kake gaya mun, kake ƙoƙarin janyo hankali na ya zuwa gare shi. Walaula ni'matu rabbi, da ba dan ni'imar Ubangiji na ba, la kuntu minal muhdarin, wallahi da na kasance cikin waɗanda ake halartowa cikin azabar wuta, wato tare da kai wanda kake mu. To kaga tunda yana masa khitabi da yana masa zance ne, wato Allah madaukakin sarki ya isar da magana, yana cikin wuta, shi ko yana cikin aljanna, amma gashi har ya hange shi, har yana zance da shi, yana jin maganarsa, domin gashi yana cewa in kitta la turdi, wallahi ka kusan ka halakar da ni. Bai ce innahu kana kada la yurdin ba, ya kusa ya halakar da ni, yana gaya ma 'yan aljanna, wato yana zance da shi. Kaga wannan shahid ne akan cewa akwai lokacin da 'yan aljanna za su zance da 'yan wuta, za su zance da 'yan wuta, suna ganin su a cikin wutan, domin a cikin wannan akwai isa matuƙa wajen gode ma ni'imar Allah gare su su 'yan aljanna. Sannan akwai kuma ƙarin da na sani da kaito da kukan halaka da su 'yan wuta, su ga gashi waɗanda suke tare da su a duniya, waɗanda suke musu izgili, suke musu ba'a, suke ganin su wawaye, suke ganin su dolaye, suke ganin su marasa amfani da hankali, suke ganin su marasa sanin science, gashi yau su ne 'yan aljanna, su kuma suna cikin wuta. A nan malamai suka ce wannan ƙa'ida ce muhimmiya wajen wato a guji miyagun abokai da miyagun abokan zama, don sau da yawa su suke kai mutum zuwa ga halaka. Nawa ne wanda halaka ta zo masa tun a nan duniya sanadiyar miyagun abokai da miyagun abokan zama da abokan hurɗa? Wato kamar ana wato mutum ya duba wanda zai zamanto badaɗinsa, domin mutum yana kasancewa akan wato irin hanyar da abokinsa yake a kai, yana zamantowa akan hanyar da abokinsa yake a kai. In na alheri sai ga ya zama na alheri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da aljalisu salih da kuma aljalisu su, mai abokin zama nagari da kuma mummunan abokin zama. Yace abokin zama nagari kamar mai riƙe da wato mai sayar da turare ne, idan bai ɗan sa maka turaren ba to ka samu ƙanshin zama tare da shi, tunda kullum yana cikin ƙanshi, ana zuwa a saya. Shi ko aljalisu su, mummunan abokin zama, kamar wanda yake zuga zigi ne. Idan ka je ka zauna a wajen mai zuga zigi, idan wato a tartsatsin wutan bai ƙona maka riga ba, to hayaƙin, baƙin hayaƙin da yake fitowa ya sanya tufar, farar tufarka ta yi buɗu-buɗu, ta yi baƙi ƙirin. Saboda haka kana tasirantuwa da wanda kake zama tare da shi. In na alheri ne, ka tasirantu da alherin da ke tare da shi. In na sharri ne, Wal iyadu billah, ka tasirantu da sharrin da yake tare da shi. Nawa ne waɗanda ake sanya su a hanyar amfani da miyagun ƙwayoyi saboda abokai sun zauna tare da su ko a makaranta ko a unguwa? Kuma shi yasa cikin addu'ar da iyaye ya wajaba su yawaita ma 'ya'yayensu, musamman a zamani irin wannan, shine wato Allah ya nisantar da 'ya'yansu daga miyagun abokai, ya nisantar da su daga masu mummunan tasiri. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a da ake yi wato a bayan sallah kafin sallama, wanda ya zo da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda Ibn Kathir ya ambace ta a wajen addu'ar da iyaye ya wajaba su rinƙa ma 'ya'yansu yayin da suka kai shekaru, yayin da iyaye suka kai wato shekarunsu na ƙarfi, shekara 40. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Har sai da ya kai cikar ƙarfinsa, ya kai shekara 40, sai ce Allah ka sanya ni, wato ka zaburar da ni domin in gode ma ni'imominka gare ni da kuma ga iyayena da kuma ne ayyuka nagari, sannan ka kyautata zurriyata, ka sanya su zamanto salihai, ka kyautata min a cikin zurriyata, na tuba zuwa gare ka kuma ina cikin musulmi. Ibn Mas'ud ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya musu su rinka yi wato kafin a cikin addu'arsu da suke bayan sallah, Allahumma allif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subulas salam, har zuwa ƙarshe, wanda a ciki akwai wa barik lana fi azwajina fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina. Kai mana albarka a jinmu da ganinmu da zukatanmu da matanmu da 'ya'yanmu. To a ciki akwai wajannibna alfawahisha ma zahara minha wa ma batan, ka nesantar da mu daga alfasha bayyananna da kuma wadda take taɓuya. To yana daga cikin abin da mutum zai nemi wato Allah ya nisantar da shi da kuma nasa daga wato alfasha wadda ta haɗa wato musahaba, abokantakar miyagun abokai. Kaga dai wannan mugun aboki ne, amma wanda ya abokantaka Allah ya tsirar da shi, ya ce walaula ni'matu rabbi, da ba dan ni'imar ubangiji na ba, ya mayar da abin ya zuwa ga ni'imar Allah. Kuma haka ake son mumini yayi, ba da ƙarfinka ba ne, ba da iyawarka ba ne ka tsira, ba dabararka bace, ba ƙarfin ranka bace, ba gogayyarka bace ta sa ka kuɓuta daga sharrin masharranta, ni'imar Allah ce. To kaga dan aljanna abin da yake faɗa kenan, da ba dan ni'imar ubangiji na ba, da ni ma na zamanto cikin waɗanda ake halartowa cikin azaba. To ni'imar Allah ita ce za ta tsirar da kai daga miyagun abokai da tasirinsu a gare ka. Ba kowa ne zai iya zama a cikin miyagu ya zamanto ya tsaya tsayin daka akan daidai ba, ba su yi masa tasiri ba. Ba kowa ne zai iya wannan ba. Ko ma da ya yi ɗin ba su yi masa tasiri 100% ba, sai sun ɗan yi masa wani tasiri, kamar yadda ya zo a hadisin aljalisu su, in bai ƙona maka kaya ba, to ƙurar baƙar ƙurar ƙarfe za ta same ka ta lulluɓe ka, za ka samu wani tasiri nasa, ya ma ishe ka, zai rage maka, zai sanya ka wato ka kasa inkarin munkari. Saboda mummunan aboki yana ba da labarin sharrin da yake yi, yana yin abubuwan da yake yi na sabo, yana shaƙar abin da yake shaƙa, yana allurar da yake, kana ganinsa, kai ba kai ba, amma kuma baka damu ka hana shi ba, saboda kana ganin aboki ne, ba za ka saba masa ba, ba za ka ɓata masa ba. Wannan abin da kai saban Allah ne. Saboda haka ko da baka yi ba, za ka samu mummunan tasiri na kan cewa ka ga munkari baka yi masa inkari ba. Kuma Allah ranar alkiyama, kamar yadda ya zo a cikin ɗaya daga cikin ingantattun hadisai, cewa wanda ya ga kansa a mahallin saɓon Allah bai yi inkari ba, Allah zai tambaye shi, me yasa kana zaune a wajen kaga ana saba min baka yi inkari ba? Sai ya ce, Allah, kunya na ji. Allah zai ce masa, ni ya fi cancanta ka ji kunya. To kaga wannan shi kansa illar zama da miyagun abokai ne.
Saboda haka kuɓuta da aminci shine ka ƙaurace musu, ka ƙaurace musu, ka zauna kai kaɗai ya fi maka bisa ka zauna tare da irin waɗannan miyagun abokai ɗin. Kuma yawanci samari su ya kamata su kula da wannan. Ku zauna ku ku kaɗai ya fi bisa ka ce za ka samu miyagun abokai. Balantana akwai abubuwa da yawa da za ka samu na da zai shagaltar da kai wanda yake ta fuskar halal, musamman littafi. Littafi babban aboki ne, ka zauna kana karatu, shi kansa zai iya shagaltar da kai daga miyagun abokai da za ka zauna kai hira da su. Nawa ne za ka ga sun zauna sun zamanto littafi shine abokinsu, da hira suke yi su samu ƙarin basira da rinjayen ilimi da rinjayen karatu da ci gaba a rayuwarsu. Saboda wannan babu abin da zai ba mu mutum ci gaba a rayuwarsa irin ƙarin ilimi. To saboda haka shi kansa wannan ya isa wato ya kuɓutar da kai daga mummunan kamfani, daga mummunan abokan zama. Kaga dai ga yadda aƙibar za ta kasance, ga yadda aƙibar za ta kasance. Ana tare amma hisabi ya bambanta. An yi hisabi, wannan ya tafi cikin halaka, wannan ya tafi cikin tsira. Shi wannan wanda ya tafi cikin tsira yana gode ma Allah yayin da yake ganinsa a cikin halakar, ya ce wallahi da ba don ni'imar Ubangiji na ba, da ni ma ina cikin waɗanda suke ana halartowa cikin azaba. Da haka mu kula da bayan addu'a, kuma iyaye da na gaba, yayye da manya, su kula da 'yan baya, su sa ido akan waɗanda suke cige da fice tare da su, akan waɗanda suke mu'amala tare da su. Sau da yawa maza da mata ta hanyar miyagun abokai ne aka raba su da hanyar daidai, suka shiga cikin halakar da suka ɓata rayuwarsu gabaki ɗaya, suka zamanto rayuwarsu bata amfane su ba. Yanzu wanda duk ya zamanto wato mai shaye-shaye ba zai iya tsinana ma kansa komai ba, la karatu, wala aiki, wala kasuwanci, wala aure, wala haihuwa, wala samun 'ya'ya, wala tarbiyya. Ya riga ya zamanto zuwansa duniyan ma bai masa amfanin komai ba. Gara ma da a ce turɓaya aka yi shi, gara ma da a ce jaki aka yi shi wanda za a ce ya zama turɓaya, ya ta ɗaukan kaya a nan duniya ya fi masa, tunda ranar kiyama ba zai shiga cikin wuta ba. Ya zama jaki a haka shi ya fi masa bisa a ce an halicce shi ya zamanto mutum, amma ya rayu ya mutu yana ɗan ƙwaya. To kuma duk yawanci wannan saboda me? Saboda wannan tasirin ne. Tasirin abokai shine hanyar da ake kawo. Don haka lallai a kula da waɗanda ake hulɗa da su. Kai kanka, ku samari, kai kanka mutum ka zamanto mai awo. Kamar yanda ya zo a cikin athar, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana kan addinin badaɗinsa ne, don haka ɗayan ku ya duba waye zai abokantaka. Wannan abu ne wanda yake kai ne za ka yi, ka zamanto mai basira, mai kiwon mutane, ka zamanto mai dikka, mai tunani, ba ka zamanto wanda kawai za a ja maka akala a ja ka inda ake so ba. To bayan wannan abin da ya faru na 'yan aljanna a cikin hirarsu da suke yi da tambayar juna da suke akan halinsu na duniya, to sai kuma suka dawo suke duba ni'ima, su yi magana akan ni'imar da suke ciki. Afama nahnu bimayyitin, sai suka ce ‘yan aljanna, sai suka ce afama nahnu bimayyitin, yanzu mu ba masu mutuwa ba ne, wato mu yanzu masu dawwama ne, babu sauran mutuwa. Jin cewar haka ne, wai yanzu mu ba masu mutuwa ba ne, wato suna faɗan ainul yaqin, suna cikin wannan, wai su tura wannan, wato kamar yaro ne, ban sani ba yanzu da yadda da sallah take, mu lokacin muna yara, in aka tashe mu da asuba, wai yanzu yau ne sallah, wato kamar ba za ka yadda ba, abin da aka daɗe ana ta burin za ta zo, wai yanzu yau ne sallah, wato daɗin ya isa kai maganar ka gane cewa yau ne sallah, wato shi kansa daɗi ne. To wannan wai 'yan aljanna sai yanzu ba za mu mutu ba, wato su yi wannan tunanin cewa yanzu wato mu madawwama ne, suranta dawwama da rashin mutuwa.
Shi kansa ai magana akan wannan wani abin daɗi ne, saboda ka san duk laifin daɗin duniya zai ƙare. Laifin daɗin duniya kenan. Ka samu mulki, an kai ka gidan gwamnati, kana hango May 29, May 29 ɗin nan, musamman in ƙarshen second term ne ga gwamna ko shugaban ƙasa ko mataimaki, za ka tashi ka tattara naka naka ka fitar daga gidan gwamnatin nan, sai ido ya raina fata. To ita aljanna babu wannan. Wato a yi tunanin wannan, afama nahnu bi mayyitin, yanzu mu ba masu mutuwa ba ne. Yace Allah ta'ala ya ce afama nahnu bi mayyitin illa mautatana al-ula, sai dai kawai wannan mutuwar tamu ta farko ita ce kadai. Wato bayan wannan mutuwar ba za mu sake wata mutuwa ba, saboda ita wannan mutuwar ba za a manta da ita ba. A tuna kan cewa an yi wannan mutuwar ita kanta kuma ba za a sake yin wata ba, ita kanta babban ni'ima ce, saboda ɗacin mutuwa malam. Cewa yanzu bayan wannan mutuwar babu sauran wata mutuwa. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, kuma mu ba waɗanda za a yi musu azaba ba ne. Inna hadha lahuwal fawzul azim. Lalle wannan wallahi shine rabo babba wanda babu rabo babba in ba shi ba. Shine ma'anar lahuwa ɗin da aka ce. Wato wannan shine kaɗai babban rabo, ba wani ba. Allah ta'ala ya ce za su ce wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu ba waɗanda ake azabtar da su ba ne. Domin wannan shine bambancin su da ƴan wuta, tunda ƴan wuta ma ai afa ma nahnu bi mayyitin ne, su ba za su mutu ba, ko su ba za su mutu ba. To amma daɗin cewar ba za mu, wato ba za a yi mana azaba ba kamar yadda za a yi ma 'yan wuta. To wannan ita ce wato babban, ita ce babban ni'ima, cewa bayan ba za mu mutu ba ko ba za a yi mana azaba ba. An tambayi wani mutum mai hikima aka ce menene yafi mutuwa sharri? Wani abu ne yafi mutuwa sharri? Ya ce halin da za ka shiga ka rinka burin mutuwa, to na yafi mutuwa sharri. Halin da za ka shiga ka rinka cewa mutuwa zo, to wannan shine halin 'yan wuta, shine yafi mutuwa sharri, yafi mutuwa sharri. Domin Allah ta'ala ya ce wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Za su kirawo mai gadin wuta Maliku ce ya Maliku, Ubangijinka ya kashe mu, ya kawo ƙarshen mu mu ƙare. To amma Allah ya hukunta cewa la yamutuna fiha wala la yamutu fiha wala Yahya, ba zai mutu a cikin wuta ba, ba kuma zai rayu ba. To wannan shine bambancin yan aljanna za su ce wa ma nahnu bi mu'azzabin, yanzu ba za a yi mana azaba ba. To sai su ce inna hadha lahuwal fawzul azim, lalle wannan shine kadai rabo mai girman gaske. Wato babu wani rabo mai girma in ba wannan ba. Duk abin da zaka suranta babu kamar sa. Shiga aljanna a dawwama babu azaba, babu rabo in ba shi, babu wani rabo in ba shi. Daga an yi ka mutum to shikenan fa, ko aljanna ko wuta. Duk abin da kai a nan duniya ba komai ba ne. Ta menene makomarka za ta kasance, aljanna ne ko wuta? Saboda haka in ba aljanna ka samu ba, duk abin da ka samu a nan duniyar ba rabon komai ba ne. Ainihin babban rabo shine shiga aljanna. Kaga sau da yawa a cikin Alkur'ani yana duwa da zalikal fawzul azim. Ya zo wa zalika huwal fawzul azim, da kuma wa zalika huwal fawzul azim, da inna hadha lahuwal fawzul azim. To inda ya zo kaga an ƙara huwa ɗin nan, to uslubin qasr ne, dan a ƙarfafa cewar babu wani rabo in ba wannan ba. Kaga a can zalika huwal fawzul azim na farko, wal mu'min wa'ada Allahu al mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwal fawzul azim. Saboda wannan hali cewa bayan aljanna kuma suka sami yardar Allah wadda tafi komai girma, Allah ya ce wannan ba waninsa ba, shine rabo mai girma. Sai kuma can inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. A ƙarshe Allah ya ce wa dhalika huwal fawzul azim. Wannan sakamako shine ainihin rabo mai girma ba waninsa ba.
Allah ka ba mu. A wata tafsirin, waɗansu daga cikin malamai suka ce inna hadha lahuwal fawzul azim, wannan maganar Allah ce, Allah ne yake faɗa, ya ce to wannan shine ainihin rabo mai girma wanda babu wani rabo mai girma in ba shi ba. To sai ya zama to takrir ne daga Allah, Allah yake faɗa mana tun a nan duniya bayan ya suranta mana wannan sura na 'yan aljanna ga irin ni'imarsu da suke ciki. Kaga irin wannan hira da 'yan aljanna suke, ai shine cikan ni'ima. Dan ko ka ji daɗi in baka shi kansa ka zo kana ba da labarin ni'imar da kake ciki, shi kansa wani daɗi ne. Ka zo kana ba da labarin ni'imar da kake ciki. Ai kuna ganin waɗanda ka taɓa ganin, ka taɓa zama da sabon alhaji? Sabon alhaji. Sabon alhaji wanda ya je musamman ya fito daga ƙasa irin tamu wadda NEPA take abin da take yi, ya je ya ga irin ni'ima da take ciki, ya ga wato a ƙarshen shinkafa kaza, ya ga ƙarshenta, ya ji ya sha wannan madarar mai sanyi laban. Idan ya zo ya soma baka labari, komai abin labari ne, saboda wannan ni'imar da ya ji da ya ji daɗinta, in bai zo ya ba da labari ba kamar bai ji ba. To haka yake a cikin asalin ɗabi'ar ɗan adam. Allah ya san ɗan adam a haka yake. To shine Allah da yake mana hikayar 'yan aljanna ya gaya mana wannan janibin. 'Yan aljanna cikar daɗinsu da cikar ni'imar shine su zo su zauna suna zance akan ni'imar da suke ciki. Yanzu ba za mu mutu ba, za mu mutu ba har abada, ko ba za a yi mana azaba ba. To haƙiƙa wannan rabo ne mai girma. To sai Allah ya ce limithli hadha falyamalul amilun. Ga kwatankwacin wannan sakamako na rabo mai girma masu aiki su aiki. Wato domin samun wannan, ai linaili mithli hadha, domin samun kwatankwacin wannan, falyamalul amilun, masu aiki su aiki. Kun ga muhimmancin aiki. Muhimmancin aiki ba ka zauna kai ta buri ba, kai ta gurace gurace cewa a ai mu in Allah ya yarda, Allah gafurur rahim. Ba ka aikata komai amma kana tsammanin ka sha. Ina Allah cewa ya falyamalul amilun. A wani wajen kuma ya ce wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin wannan samun wannan masu rige-rige su yi rige-rige, wato su riga samu, su riga sauran samu. Wato a wannan ne ake so mutum ya yi gaba-gaba. To wannan zaburarwa ne akan aiki da kan cewa wannan abin ya zamanto shine manufar mutum. Masu aiki, masu kiyaye farillan Allah, masu kiyaye iyakokin Allah, masu aiki domin gudun saɓon Allah, masu aiki domin wahalar da jikinsu akan saɓon Allah, akan bautar Allah, masu aiki domin wato ɓatar da kuɗaɗensu akan neman yardar Allah. To domin neman wannan su yi aiki, domin in suka yi za su samu sakamako kamar yadda waɗannan suka samu sakamako. To sannan Allah jalla wa'ala ya ce a zalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum. To yanzu shi wannan a zalika wancan abin da Allah ya ambata, wato wannan illa ibadallahi al-mukhlasin ulaika lahum rizqun ma'lum. Duk fa wannan da aka faɗa bayanin arrizqul ma'lum din ne, arziki sananne. To yanzu wancan arziki sananne da Allah ya ambata wanda aka tanade shi abin sauka ga 'yan aljanna, shine yafi kyau, yafi alheri wajen abin sauka, ko ko shajaratu zaqqum, ko ko bishiyar zaqqum. Ku lura fa duk abin da aka faɗa na 'yan aljanna na saukar baƙi ne, tunda farkon shiga aljanna ne duk ake wannan. A farkon shiga aljanna ne. Wannan ba a je wajen ni, wannan so mun taɓa ne, introduction ne. Wannan introduction ne. Shi yasa ainihin Allah ya ce azalika khairun nuzulan. Wancan abin da aka faɗa shine yafi alkhairi wajen abin da ake gabatar ma baƙo idan ya iso. Annuzul shine abincin da ake tanadar wa baƙo idan ya zo. Idan baƙo ya zo yana da haƙƙin kwana 3 kai masa liyafa, kai masa, daga nan ne aka samu liyafa. Hausawa da suke maganar liyafa, ai daga abincin da ake ma baƙo ne na kwana 3 in ya zo. In baƙo ya zo kwana 3, Za ka yi masa abincin karramawa, abincin darastawa, kamar yadda Annabi Ibrahim da bakinsa suka zo, ya yanka musu akwai, ya yanka musu tinkiya, ya yanka musu tinkiya, ya kaddamar musu. To haka nan ma Larabawa suka ɗauko wannan al'adar. In baƙo ya zo, sai an yanka masa akuya ko rago, sai an yanka masa akuya ko rago. Ba yadda za a ce za a yanka masa kaji ko 'yan shila. Akuya ko rago za a yanka masa, kuma haka za a ƙaddamar masa. Ba ma za a ƙyale shi ya rinka ci ba, sai a rinka gutsuro naman ana sawa a gabansa, sai ya ci ya rage, sannan za a ba ma mutanen gida su ci.
Yanzu ko zai yi?
Eh?
Ba zai yi.
Wa ran mai ya ce yanzu ba zai yiwu. Su dai Larabawa har yanzu suna yi gaskiya. Mu mun je mun zauna da su, Larabawan Saudiya, har yanzu suna yi, har yanzu suna yi. Idan bako ya zo musu, haka za a je a yi daro guda na a tanderu, wannan naman tanderu mande din wannan, haka za a kawo shi a cikin katon ba daro ba, da katon faranti kabaki, tire turanci ne ai. Haka za a kawo, kuma wai sai sun gama ne sannan za a kai ma mai gidan, kuma haƙƙinsa ya kwana 3 a ne masa wannan. Wannan shine annuzul, abinda ake kaddamar ma bako. To wannan shine yafi ko bishiyar zaqqum? Bishiyar zaqqum, wannan bishiyar zaqqum ta zo a cikin ambatanta, ya zo a cikin Alqur'ani. A cikin Suratul Isra aka kira ta ash-shajaratul mal'una, bishiya wadda aka tsine mata a cikin Alqur'ani. Wash-shajaratul mal'unata bil Qur'an, fil Qur'an, bishiyar da aka tsine mata a cikin Alqur'ani. Ita shajaratul zaqqum, waɗansu malaman tafsiri suka ce wannan abu ne wanda yake Alqur'ani ne ya zo da shi, ya ambace shi kuma ya sifanta ta. Waɗansu kuma suka ce a'a, akwai wata bishiya a Yaman wadda ake ce mata bishiyar zaqqum, wanda 'ya'yan itatuwanta kamar kawukan macizai ne, kamar kawukan macizai ne. To amma wani yana buƙatar tabbaci a cikin naƙal ɗin, a cikin tabbatarwa. Ƙaunin da yake cewa wannan bishiya ce da ambatonta ya zo a cikin Alƙur'ani ya fi ƙarfi, tunda Allah ya bayyana ta, ya bayyana inda take. Allah ta'ala ya ce inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin, mun sanya wannan bishiya ta zamanto fitina ga azzalumai, su ne mushrikai, ta zamanto fitina gare su, wato ta zamanto ita ce sanadi, ita ce nau'in azabar da za a yi musu a cikin wutar jahannama a lahira kenan. A nan duniya kuma Allah ya sanya ta ta zamanto fitina a gare su, jarabawa, dan in sun ji ta ya zamanto waɗanda suke ba su da rabo su daɗa kafirci akan kafircinsu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ambatan goma masu gadin wuta 19 ya zamanto fitina. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikatan wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru. Allah ya ce ba mu sanya ƴan masu gadin wuta ba face mala'iku, kuma mu sanya adadin su 19 nan ba face fitina ga kafirai. Domin su ne da suka ji wannan ayar suka ce, ya ku Quraysh, ba za mu samu wato zarata kowane mutum ɗaya ya maganin guda 10 ba, ba za a samu mutum 190 a cikinku ba, kowane mutum ɗaya ya riƙe muku guda 10, sannan mu ga wanda zai hana ku fitowa daga cikin wutar. To ita ce fitinar. Suka yi izgili da wannan magana, maganar Allah ce, amma suka yi izgili da ita. To Allah ya sanya wannan ne dan a samu waɗanda yake za su yi irin wannan, domin kuma masu yaƙini su su sallama ma hukuncin Allah. To haka shajaratu zaqqum ita ma take. Allah ya sanya ta ta zamanto fitina sanadiyar halakar waɗansu, ta zamanto fitina da waɗanda suke ba su da rabo, maimakon su ji tsoron Allah su sai su mayar da abin izgili, kamar yadda suka mayar, suka ce kun ji abin da ma ake gaya muku, wai bishiya ta fito a cikin wuta, wutar da take ƙona bishiya ta mayar da ita toka, wai amma a cikin wuta ko bishiya ta fito. Wato suka ce ta ya za, wato kamar wannan ai tatsuniya ce, ta za a gaya muku haka? To ita ce fitinar, ita ce fitinar da Allah ya sanya ta zamanto fitina a gare su, domin Allah yana da ikon yin wannan.
Yanzu gashi nan, yo baka gani, sai ga mutane suna yarda da abubuwan da ake yi a science fiction, wanda ake ganin ba abu ne wanda yake mai yiwuwa ba, domin wannan a hankali yana daga cikin mumkinat. Hankali zai iya suranta a samu bishiya ta fito a cikin ruwa, a cikin wuta. Idan bishiyar ta zamanto cewar abinda daga substance ɗin da aka yi bishiyar, da aka halicci bishiyar daga gare shi, ba mai ƙonuwa ba ne fa. Non combustible ba, ba zai ƙonu ba. Kuma Allah yana da ikon yayi wannan ko ba shi da iko? Tunda ba gashi ba, ku kanku mutane kuna yin non combustible materials, kuna yin abu wanda yake ba zai ƙonu a cikin wuta ba. To idan Allah ya yi wannan bishiyar haka take fa. To amma da yake albin ya zamanto fitina, wanda ba su da rabo ba za su yi tunani ba su ga ƙudurar Allah akan komai, kuma su yi muƙarana da abin da ma Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe na ilimi ga bani Adam, wanda zai sanya su su ce, to idan mutane ma sun yi wannan, to ina kuma ga Rabbul Izzati wal Jalal mai iko akan komai. Allah ta'ala ya ci gaba da bayyana ta, ya ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Ita bishiya ce, wato ita wata bishiya ce, an yi tankiri dan a nuna wata bishiya ce ta musamman, ba kamar kowace bishiya ba. Takhruju fi aslil jahim, da take fitowa daga wato tushen wutar jahannama. Qal'uha, furanta, to wato hudarta, inda take hudowa 'ya'yan itatuwan suke fitowa, huda ka annahu ru'usu shayatin, kamar kawukan shaidanu ne. Wato saboda isa matuƙa wajen muni da kuma tsananin ƙi, saboda abin da ya tabbata a cikin rayukan 'yan adam kan cewa shaidan shine mafi munin abubuwa. Ko ba haka ba? Za a ce na ga wani mutum sai ka ce shaidan, in kuma mai kyau ne sai a ce sai ka ce mala'ika, kamar yadda Allah ya faɗa na mutanen matan annabi, matan kissar Annabi Yusuf. Ma hadha basharan, ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Suka ce wannan mala'ika ne, mala'ikan ma mai daraja saboda kyau, saboda ɗan adam an gina a cikin ɗabi'arsa abu mai kyau yana kiransa, yana ganinsa mala'ika, mummuna kuma shaiɗan ne. Kaga ba wanda ya taɓa ganin shaiɗan, ba wanda ya taɓa ganin bishiyar zaƙum. Saboda haka aka kamanta abin da ba a gani ba da abin da ba a gani ba, saboda ma'anar da ake so a sa a cikin rai shine isa matuƙa wajen muninta. Yayin da aka ce ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin, kamar yanda wannan menene Imru'ul Qais da yake faɗa, da ya je ya kwartanci ya gama da matar wani mutum, wal iyadu billah, to dan jahiliya ne. Wato mijin ya wayi gari yana cewa sai ya kashe ni. Menene ya ce? Ayaqtuluni wal mashrifi mudaji'i wa masnunatun zurqun ka anyabi agwali. Wai ya ce zai kashe ni, zai kashe ni alhali takobina na Masharif wanda na zo shi daga Yaman yana tare da ni, a kwance da ni yake da takobina, da kuma wato kibbau waɗanda suke baƙaƙe, ka anyabi agwali, kamar haƙoran fatalwa. Ba ya taɓa ganin haƙoran fatalwa, amma nema yake nuna kan cewa abu ne wanda yake mummuna. Saboda haka uslubi ne na Larabci, kuma Alƙur'ani ba Larabe ne, shine Allah ya kawo wannan, amma tare da cewar abinda Allah ya faɗa haƙiƙa ne, ba wai da ake tashbihi cewa a'a kawo a shaidanu din, ita wannan bishiyar kanta ba kamar kan shaidanu bane. Duk ran da mutum ya ga shaidan kuma ya ga wannan bishiyar, wal iyad billah, kar Allah ya nuna mana wannan bishiyar. Duk ran da idan ya ganta kuma ya taba ganin kan shaidan, zai ga abin da Allah yake faɗa gaskiya ne. Hudar wannan bishiya kamar kawukan shaidanu din ne. Allah ya ce fa innahum la'akiluna minha, to su masu ci ne daga wannan bishiya. Famali'una min halbutun, kuma za su cika cikkunan su da ita. Wato sai an tilasta su sun ci, duk da yake saboda muninta ba za su iya ci ba, amma haka za a sanya su su ci, su ci, su ci har su cika cikinsu. Thumma inna lahum alaiha la shauban min hamim. Sannan kuma suna da wani cuɗanye Wani ruwa da aka cuɗanya, wani wato abin da aka cuɗanya wanda za a rinka cuɗa abincin da shi. Kun san ana cin abinci ana shan ruwa, shine cuɗe. To suna da wani gauraye da ake gauraya abincin zaƙum ɗin da shi, shine min hamim. Thumma inna lahum alaiha la shauban min hamim. Suna da abin gaurayawa daga tafasasshen ruwan wutar jahannama, shine alhamim. Waɗansu sun fassara alhamim da cewa tafasasshen ruwan ma irin ruwan gyambo na ciwon waɗanda ake ma 'yan jahannama azaba, ruwan yana kwaraya, wannan ruwan kurjin kuma gashi tafasasshe, sannan shi za a sa su sha akan wannan abincin zakkum ɗin da suka ci. Thumma inna marji'ahum la ila al-jahim. Sannan inda za a mayar da su ya zuwa ga wutar jahim ne. Wato ma'ana za a ɗauke su su je cin abinci, amma in aka ɗauke su suka tafi cin abincin, abincin bishiyar zaƙum ne. Sannan a kai su su sha ruwa, ruwan da za su je su sha alhamim ne, tafasasshen ruwan ciwo, ruwan zafi na ciwo. To sannan in sun gama, sannan kuma sai a mayar da su gida, kamar yadda ake mayar da dabbobi gida. Menene gidan? Shine ilal jahim. Thumma inna marji'ahum ilal jahim, la ilal jahim, ya zuwa ga wutar jahim, wal iyadu billah. To duk wannan sifanta wannan azaba tasu, sai Allah ya bayyana yaya menene yasa ake musu wannan. Innahum alfau aba'ahum dallin. Su fa saboda sun riski iyayensu batattu. Fahum ala atharihim yuhra'un. Dan haka su suna gaggawa akan bibiyar gurabunsu. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun wa inna ala atharihim muhtadun. Wato sun sami iyayensu akan bata, kuma su suna gaggawa wajen bin iyayensu. Za mu bar abin da iyayenmu suke a kai ne saboda maganar wani wanda yake kaza da kaza? To shine Allah yake faɗan illar da yasa ake musu irin wannan mummunan azaba. Walaqad dalla qablahum aktharul awwalin. Gashi kuma mafiya yawan mutanen farko sun riga sun bace a gabaninsu, sun riga sun bace da hanya. Saboda haka ba hujja ba ne kan a ce za a bi iyaye da kakanni akan bata. Walaqad arsalna fihim munzirin. Kuma wallahi tabbas mun aiko da masu gargaɗi gare su. Saboda haka babu hujja, babu hujja mutum ya bi iyayensa akan bata bayan masu gargaɗi sun zo daga Allah. Da kamar a ce an bar mutane a cikin duhu, bayani bai zo musu ba, to za su samu hujja a wajen Allah. Shi yasa ba wanda yake son uzuri a yi masa hanzari irin Allah. Shi yasa ya aiko manzanni. Dan kar ku ce Allah laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nahza. Allah, yaya baka aiko mana manzo ba mu bi ayoyinka tun kafin mu wulaƙanta mu kunyata? To Allah sai ya ce walaqad arsalna fihim mundirin. Haƙiƙa mun aiko musu da masu gargaɗi. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin. Ka duba ka gani yaya ƙarshen waɗanda aka yi musu gargaɗi ya kasance. Illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayan Allah tsarkakakku wanda Allah ya tsarkake saboda imanin da suka yi. Su kam ba wannan ne ƙarshen su ba. To da wannan maqta'i Allah Maɗaukakin sarki ya gama, ya kawo ƙarshen wa'azi da ya yi a farkon wannan sura na tabbatar da tashin alkiyama da suranta mana yanda tsayawa take a filin tashin alkiyama, da farkon shiga 'yan wuta, da farkon shiga 'yan aljanna, da farkon shiga 'yan wuta, kowanne ya zuwa ga makomarsa. Allah ka sanya aljanna ta zamanto makomar mu. Allah ka tsirar da mu daga azabarka da fushinka. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka, ‘yan uwanmu marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai ƙanin mahaifinmu ba shi da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Akwai ƙanwarsa ma, ita ma tana fama da rashin lafiya, Allah muna roƙonka ka ba ta lafiya. Akwai masu neman addu'a saboda shiga cikin tsanani da suke ciki, Saboda halin tsanani da kunci da suke ciki, muna roƙonka Allah ka yaye musu. Allah ka sanya musu mafita daga gare ka. Allah ka yaye musu halin da suke ciki. Allah ka sanya musu ɗauki da kariya daga gare ka. Akwai wani wanda aka ɗauke shi yau a Zakirai, muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki ka kuɓutar da shi. Allah ka kwato shi daga hannun azzalumai. Allah, muna roƙonka ka kasance tare da shi. Allah ka sanya masa mataimaki daga gare ka, ka sanya masa majibincin al'amari daga gare ka. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwanmu da yake fuskantar jarabawa, yake fuskantar jarabawar ƙarin muƙami a wajen aikinsa na likitanci. Muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki ka bashi nasara, ka sanya kuma abin da zai samu na ƙarin matsayi ɗin ya zamanto taimako ne gare shi wajen ɗa'arka. Allah, muna roƙonka ka yalwata alkhairi a cikin wannan al'umma. Allah ka yaye tsanani da ake ciki, halin rashin aiki da ake fuskanta, muna roƙonka Allah ka kawo mafita, musamman magina da suke fuskantar halin rashin aiki da halin rashin sana'a saboda waɗansu abubuwa da suka faru a wannan gari namu. Muna roƙonka Allah ka yaye shi, Allah ka yaye shi, Allah ka kawo mafita daga gare su, Allah ka kawo alkhairai a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce mai alkhairi da sauran garuruwan musulmi. Allah ka inganta tattalin arziki a wannan ƙasa tamu. Allah, jagororin siyasa na wannan al'umma, muna roƙonka Allah ka shiryar da su. A ƙudurin dokar haraji da aka fitar da gyare-gyaren kafin ya fito ga baki ɗaya, muna roƙon Allah ka inganta shi. Allah ka sanya shi ya zamanto domin maslahar al'umma. Abin da ke cikinsa na cutar da al'umma, Allah ka cire shi. Abin da ke cikinsa kuma na alkhairi ga wannan al'umma, Allah ka tabbatar da shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.